Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. Shiru Fatima ta yi, ta rufe idanta kamar mai bacci, tana shafa flat stomach ɗinta da kamar babu komai a cikin shi, wai ita ce ke da ciki. Cikin ma na ya Abdallah. Murmushi ne ya sabace mata, buɗe idanta ta yi sai sakin murmushi take har ta manta da wata matsala da halin da Ammi ke ciki. Burinta kawai Abdallah ya dawo ta sanar da shi wannan albishir. Allah ya sa ya Shazim kar ya riga ni. Ta faɗa tana sakin murmushi. Sosai ta tsinci kanta cikin farin ciki mara misaltuwa. Na kusa zama mama, ni ma zan haifi ɗan kaina. Allah na gode maka. Hannu ta ɗaga sama ta shiga jero addu'o'i tana ma Allah godiyar kyautar da ya bata. Ammi har da ƙarin ruwa Shazim ya sa mata sosai, jininta ya hau. Da asibiti ya ce za su tafi, amma ta ce ba ta zuwa. Da ƙyar ma aka samu ta yadda Shazim ɗin ya duba ta, sai da Ummi ta yi mata da gaske tuku. Malam da Sa'adi har ɗakin Ummi suka shiga suka duba jikinta. Kuka sosai Ammin ta kama yi masu malam tana roƙon ya sanar da ita da gaske ne Fatima na da aure. Lallashin ta ya ce ta bari zuwa anjima jikinta yayi dan kwari zai sanar da ita komai, amma inda ta kwantar da hankalinta. Malam ya tashi fita ɗakin, tare suka fita da Shazim. Pad ɗin mom ya nufa ya yi ma Fatima alluran da zai yi mata ya fice. Gaba ɗaya ya gaji, babu abin da yake buƙata sama da hutu, ga yunwa da ke damun shi. Pad ɗin da ya sauka ranar da ya zo ya nufa, yana shiga bedroom ɗin ya nufa toilet ya shiga wanka, ya fitowa ya sanye da bathroom bed ya nufa ya kwanta. Dafa kafaɗar ta Aira ta yi, lafiya wai Sa'ada, tun da kika shigo kin yi shiru kin zabga uban tagumi? Kalli abinci da aka kawo miki kin ki cin komai har yayi sanyi, ko baki lafiya ne? Maimakon yaƙe Sa'ada ta sakar mata, lafiya lau nake, ban yarda ba gaskiya, me ke damin ki? Da gaske nake, ba komai. Shikenan, tunda ba za ki iya faɗa min damuwar ki ba, daure ki ci abincin. Jinjina mata kai ta yi, tashi Aira ta yi, ina zuwa? Ta faɗa tana nufar ƙofar fita. Ina za ki je? Sa'ada ta faɗa, duk da ba magana take ba amma ba ta son zama ita kaɗai. Yanzu zan dawo. Gyaɗa mata kai kawai Sa'adan ta yi, ficewa ta yi daga ɗakin, fitowa ta yi daga kicin hannunta ɗauke da madaidaicin tire. Sama ta nufa tana tafiya sai yan waige-waige take kamar mai tsoron wani abu ya ganta. Anti Rabi da Anti Juwairiya na tsaye suna kallon ta. Tana isowa bakin ƙofar ɗakin da sauri ta tura ƙofar ta shiga. Sai ta samu falon ba kowa a ciki. Tunani ta fara yi ko baya ciki ne, har ta juya za ta fice sai kuma ta dawo bedroom ɗin ta nufa. A hankali ta tura ƙofar ta shiga. A kwance ta hango shi saman bed, baccin shi kawai yake hankali kwance da bathrobe a jikin shi. Ƙarasa ta yi ciki, a bakin bed ɗin ta tsaye tana bin shi da kallo, sai turo baki take kamar wacce aka yi mata wani abu. Tebul ɗin da ke cikin ɗakin ta nufa ta ajiye tiran da ke hannunta. Bakin gadon ta dawo, a hankali ta hau saman bed ɗin saitin kan shi ta zo leƙa fuskar shi ta yi, idanun shi a rufe suke, bacci yake hankali kwance. A hankali ta kwanta gefen shi, kafe shi ta yi da idanu kamar yau ta fara ganin shi. Kwana biyu da ba su tare ba ƙaramin kewar shi ta yi ba. Ya yi mata sabon da ba za ta iya yin nesa da shi ba ba tare da ta cutu ba. Dalili ɗaya ke sa ta ji haushin shi har take jin za ta iya rayuwa babu shi. Duk lokacin da ta tuna da auren Fina da zai yi sai ta ji wani ɓacin rai ya turnike ta. Duk sai ta ji haushin shi take ji da duk wani wanda ke da sa hannu a maganar auren. Taɓe baki ta yi a zuciyarta tana faɗin, me wani na zaunawa ina kallon shi, mutumin da ba ma son shi nake ba, shi ma ba so na yake ba, wacce yake so na can daban. Murguɗa mishi baki ta yi tana miƙewa a hankali za ta sauka daga saman bed ɗin. Ba zato ba tsammani ta ji an wani fusgo ta, gaba ɗaya ta faɗa saman shi. Ƙara ta saki da ƙarfi saboda wani zafi da ta ji, shi ma kanshi sai da ya rintsa ido don ya ji zafin faɗo mishi da ta yi. Mutsu-mutsun miƙewa ta shiga yi amma ta kasa saboda riƙon da ya yi mata ba na wasa ba ne. Ina zaki? Tsuru tai da ido tana kallon shi, magana yake amma idanun shi a rufe suke. Me ya kawo ki nan? Turo baki ta yi gaba. Haushin maganar shi ta ji, wai me ya kawo ta? Breakfast na kawo maka, ta bashi amsa. Sakin ta yi yana tsoke fuska ya ce, ni na ce ki kawo mu? Mamaki ya hana ta cewa komai sai ƙoƙarin sauka daga saman bed ɗin da take yi. Da sauri ya riƙo ta yana tashi zaune, sake ɗaure fuska ya yi fiye da farko. Magana nake miki, ni na ce ina buƙata. Ƙoƙarin fusgewa daga riƙon da ya yi mata ta shiga yi. Matsayi ta yi sosai, baƙin ciki da takaici da ya ishe ta, bata san time ɗin da ta fashe da wani matsanancin kuka ba. Shazim saura ƙiris ya saki dariya amma sai ya gimtse bai yi ba. Yi yayi kamar bai san tana yi ba. Fuska a Ɗaure babu alamun wasa ya ce, "Tashi ki kwashe kayanki, ba na so," ya faɗa yana sakar mata hannunta. Kamar za ta yi kuka ta ce, "To ka yi haƙuri da kika yi min me, ni dai dan Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ƙin ɗaga kiranka ba, wannan kuma matsalar ki ce, fice ki bani wuri." Na ce a masifance ta miƙe ta sauka daga kaman gadon. Ɗaukar tiran ta yi ta nufi ƙofar fita, duk a tunaninta zai ce ta dawo ko dan saboda kukan da take, amma ina. A bakin ƙofa ta tsaya, juyowa ta ta kalle shi, ganin shi ta yi ya koma ya kwanta idanun shi a rufe. Juya ta yi ta fice da breakfast ɗin, tana zuwa kicin ta ajiye tiran ta fice. A bakin ƙofa ta ci karo da Anti Juwairiya, bata lura da ita ba, ta nufi ɗakin su da gudu. Da kallo kawai Anti Juwairiya ta bita, tana shiga ɗaki ko sallama bata yi masa Sa'ada ba Aima da ke zaune ba. Ta nufi bed ta kwanta, ta duƙunƙune kanta cikin blanket ɗin, sai a lokacin ta fashe da kuka. Da mamaki Aima da Sa'ada ke kallon juna. "Sista, lafiya kike kuka?" Aima ta faɗa yayin da take dawowa kusa da Aira. Ko sauraron ta Aira bata yi ba, kuka take bil lallashinta suka shiga yi, amma kamar suna zuga ta. Har Anti Rabi Aima ta ce za ta faɗa ma, amma hakan bai sa ta daina kukan ba ko ta faɗa musu abin da ke damunta. Dan dole suka zuba mata ta ci kukanta mai isar ta. Shazim kuwa tana fita daga bedroom ɗin tashi yayi zaune yana sakin murmushi, ba ita kaɗai ba, shi ma kanshi yayi kewarta, amma haushin abin da ta yi mishi ne yasa yayi mata haka, ko za ta gane kuskurenta. Ga yunwar yana ji amma ya kore ta. Miƙewa ya fice daga ɗakin zuwa falo. Bedroom ɗin Ummi ya fara zuwa duba jikin Ammi, drip ɗin da ya sa mata ya ƙare, amma har lokacin bata farka ba. Ummi da Mami na zaune kusa da ita, sake duba jikin Ammi yayi. Anti Juwairiya ce ta shigo, hannunta ɗauke da tiran da Aira ta kai kicin. Harara ta dalla ma Shazim ɗin ba tare ta ce mai komai ba, yi yayi kamar ma bai fahimci abin da take nufi ba. "Anti, nawa ne wannan?" "Naka ne, idan ka ga dama gashi ka ci," ta faɗa tana ajiye mishi saman tebul. Murmushi yayi yana faɗin, "Nagode antina." Harara ta watsa mishi tana matsawa kusa da Ummi. Da kanshi yayi sabin kanshi sama sama suke ɗan hira yana cin abincin. Ya jima a ɗakin ko da ya kammala cin abincin. Aira wuni ta yi a ɗakin kudindine, banda kuka babu abin da take, har haɗa ta da Anti Rabi Aima ta yi. Babu irin tambayar da Anti Rabin bata yi mata ba, amma ta ki faɗa mata abin da ke damunta, har faɗa ta yi mata amma a banza, daga ƙarshe ma ƙyale ta yi. Ammi bata farka ba sai wurin ƙarfe 9 na dare. Da farko ta so ta da hankalin su Ummi, amma da malam ya zo ya sake kwantar mata da hankali tukun suka samu ta haƙura, har ta ɗan saki jikinta ta ci abinci ta sha magani. Kwanan ta biyu a gidan Abi, har lokacin malam bai sanar da ita yadda aka yi auren Fatima ba. Anta Halima tun da suka bar estate ɗin hankalinta yake a tashe, su inna ma sun yi cigiyar Ammi. Anta Halima ta sanar da su Ammin na gidan Abi, har ta ce su je su duba ta, amma inna ta ce babu inda za ta. Haka ma Anti uwa ne, sai dai Anti Halima ta zo ita kaɗai. Tun safe ta zo sai yamma ta koma. Aira har lokacin Shazim bai sakar mata fuska ba, ita ma bata sake zuwa inda yake ba. Ko suna zaune a falo ya shigo to za ta tashi ne ta bar falon. Fushi take da shi sosai, ga magana auren shi da Fina da take jin ana yi. Har lokacin Abdullah bai dawo ba saboda wani uzuri da ya riƙe shi, babu wanda ya sanar da shi magana cikin Fatima, ko kiran ta yayi sai ta ga dama take fikin. A zaune suke a falon malam gaba ɗayan su, Abi da su Uncle Ahmad har da Tafida wanda zuwan shi kenan yau. Ammi na zaune kusa da su Ummi, yayin da su Anti Juwairiya ke zaune wuri guda ita da Anti Rabi da Mom. Shazim da Nures na daga gefe zaune. Nures malam ya sa ya je ya kira su Aira da Fatima. Bayan kamar 5 minutes sai ga sunan sun shigo, bakin su ɗauke da sallama. Wuri suka samu suka zauna daga gefen su Anti Juwairiya, Shazim malam ya sa daga gefen su Anti Juwairiya. Shazim malam ya sa ya buɗe musu taro da addu'a. Bayan ya kammala ne malam ya fara magana, nasiha ya fara yi musu. Tafi da ma ya dora da tashi kafin malam ya sanar da Ammi dangantakar da ke tsakanin Abi da Papa mahaifin su Shazim. Ammi ta yi mamaki ƙwarai. "Aisha, ina so ki sa haƙuri a zuciyarki, ki karɓi hakan a matsayin kaddara, ki ɗauki hakan alkhairi ne a gare su da ke baki ɗaya. Na yanke wannan hukunci ne a tsakanin su saboda na isa da ku, kuma ina ganin hakan shine mafi alkhairi a gare su sama da ke da abin da kike so." Tunda malam ya fara magana ta yi tsit tana sauraron shi har ya gama mata nasiha. "Fatima ni da kaina na ɗaura mata aure da wanda nake ganin zai riƙe ta da gaskiya da amana." Kallon malam Ammi ta yi, "Aisha, ba Fatima kaɗai ke da aure a cikin su ba, tun daga kan Abdulkadir har zuwa Nuruddin babu wanda ba shi da aure." Wani mummunan faɗuwa gaba Ammi yayi jin abin da malam ya ce. "Baba, kana nufin har da Shazim?" ta faɗa tana kallon Shazim ɗin. Da sauri ya dukar da kanshi yana kallon ƙasa. "Ƙwarai kuwa, har da shi." "Baba, amma me yasa ba a faɗa min ba?" "Aisha, saboda na isa da ke na yi haka ba tare da na nemi shawarar ki ba ko izinin ki, kuma na yi hakan dan na ƙara danƙon zumuncin da muka saki." Ran Ammi ya sosu, musamman auren Shazim. Yanzu ya za ta yi da su inna, da wani ido za ta kalle su ta ce musu wai Shazim ya yi aure ba tare da sanin ta ba? "Baba, amma me dalilin yin hakan?" "Aisha, ko babu dalili zan iya yi musu abin da suke so ba tare da na nemi amincewar ki ba. Bare ina da dalili mai ƙarfi na yin hakan wanda ba zan iya sanar da ke shi a yanzu ba. Ina so kawai ki karɓi hakan a matsayin kaddara." "Baba, ba wai ban amince da hukuncin ka ba, ban san ya zan yi da dangin mahaifinsu ba, suna can suna shirye-shiryen auren su, ta ya zan je musu da wannan Magana wannan ki bar ni da su. Amma baba, ina matan da ka aura musu? Kiransa Aira yayi suka matso kusa da shi. Bayyanar mata da su yayi a matsayin matan da ya aura musu. Ran Ammi idan yayi dubu ya ɓaci. Wani irin haushi da tsanar su Aira ne ya ninku a zuciyarta fiye da da, amma sai ta danne bata nuna ba. Na ji baki ce komai ba baba, ni me zan ce? Ki yi musu addu'a da fatan alkhairi a auren su, Allah ya sa alkhairi kawai, ta ce ba tare da ta ko kalli inda suke ba. Kowa da ke falon ya lura da yanayin da Ammi ta shiga, kamar bata amince da Sa'aira ba. Shakkar malam ne yasa bata nuna ba. Aisha, kamar baki aminta da yaran nan ba. Duk hukuncin da ka yanke baba a gare ni dole na karɓe shi hannu bibbiyu ko da bai yi min daɗi ba. Na amince da su, na kuma karɓi auren a matsayin kaddara kamar yadda ka ce. Sai dai baba, ina so ka yi mana wata alfarma guda ɗaya. Faɗi, ina sauraron ki. Baba, bana so a dakatar da auren Shazim da Fina. Rai a ɓace Ummi ta ce, kin yi hauka ne? Bata ƙarasa ba malam ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Aira gabanta ne wani irin faɗuwa jin abin da Ammi ta ce. Tuni hawaye sun taru a idanunta. Saboda me kike son kar a fasa auren? Hakan shine kadai zai kawo sasancin wurin dangin mahaifinsu, amma fasa auren duka tamkar hassasa fitina ne a gare su. Shikenan, na fahimce ki, amma zan ba Abdulkadir zaɓi saboda shi zai zauna da su. Idan ya ji zai iya adalci a tsakanin, babu laifi, hakan ma daidai ne. Kallon Shazim malami, Abdulkadir, ka ji abin da mahaifiyarka ta ce, ina so na ji meye ra'ayinka. Ka amince zaka zauna da su su biyun ko kuwa? Aira a sukwane ta juya tana kallon Shazim don jin me zai ce. Addu'a take kar ya amince. Tunda ta juyo ya ganta, kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai, hawaye har sun fara zuba daga idanunta. Malam, duk hukuncin da kuka yanke ni mai biyayya ne a gare ku. A'a, yanke hukunci naka ne saboda kai ne zaka zauna da su. Dan Allah kar ku tursasa shi kan sai ya amince, ku bar shi da matar shi mana. Dole ita wacce sai ya aure ta ne? Ko idan bai aure ta ba babu wanda zai aure ta. Ummi ta faɗa rai a ɓace. Mama, ba tursasa shi muka yi ba, kawai ina so a yi ma Fina adalci. To ba za a yi mata adalcin ba. Ya isa haka Zainab, idan bai amince ba babu mai mashi dole. Faɗa Ummi ta kama kan Shazim, ba wai auren Fina ko me za a yi. Aira ba ƙaramin daɗi ta ji da dagewar da Ummi ta yi ba. Sai da ta gama faɗan duk abin da za ta faɗa tukun malam ya ce, kin gama? Shiru ta idan ta fahimci bai ji daɗin abin da ta yi ba. Ka yi haƙuri, ba na so ku shiga haƙƙin shi ne. Babu wanda zai shiga haƙƙin shi. Idan ya amince shi kenan, idan bai amince ba babu mai mishi dole. Duk wannan abin da ake sa'abi babu wanda ya ce komai daga cikin su, har Daɗi bata ce komai ba. Abdulkadir, ina sauraron ka, wani hukunci ka yanke? Yadda kai ƙasa ya ce, na amince malam. Ajiya zuciya Ammi ta saki, kuka Aira ta fashe da shi gaba ɗaya, hankalin kowa ya dawo kanta. Miƙewa ta tsaye, juwa ce ta kwashe ta, dafe kanta ta gaba ɗaya ta nufi ƙasa za ta faɗi. A zafafe Shazim ya miƙe ya nufe ta, taro ta gaba ɗaya ta faɗa jikin shi. Da sauri Anti Juwairiya ta nufo su don jijjiga Aira yayi yana kiran sunanta. Buɗe ido ta yi a hankali saman fuskar shi, idanunta sun yi jawur da su kamar garwashin wuta. Bin fuskar shi ta shiga yi da wani irin kallon mai wahalar fassaruwa. Tsaye Anti Juwairiya ta yi tana kallon su, ba ita kaɗai ba, gaba ɗaya mutanen da ke falon hankalin su na kansu. Ammi ji ta yi kamar ta tashi ta ɗauke su da mari saboda takaici. Ɗauke kai kawai ta yi daga kallon da take mishi, tattaro duk wani sauran ƙarfi da take da shi, hannu biyu ta sa ta ingije shi. Gefe yayi yana kallonta da mamaki. Wata mahaukaciya harara ta dalla mishi tana watsawa da gudu ta bar falon gaba ɗaya. Dan zaro ido yayi ba tare da ya ce komai ba. Ran Abi idan yayi dubu ya ɓaci don wannan rashin kunyar da Aira ta yi ma Shazim a gaban mutane. Duk sai ya ji ya muzanta da abin da ta yi, kowa zai ɗauke ta a matsayin mara kunya, mara tarbiyya. Shazim wajen zaman shi ya koma ya zauna, da alama shi ma ran shi ya sosu da abin da ta yi mishi, ba don komai ba sai saboda Ammi. Ya san tana matuƙar jin haushinta, yanzu abin da ta yi mishi zai sa ta ƙara tsanarta. Duk sai ya sha jinin jikin shi. Nasiha malam ya sake yi musu kafin ya sallami kowa, amma banda Ammi da Daɗi da Abi, ya ce su tsaya, yana so za su yi magana. Ɗaya bayan ɗaya suka fice daga falon, aka bar malam da Ammi sai Tafida da Abi da Daɗi. Shazim yana fita daga ɗakin bedroom ɗin shi ya nufa, ran shi duk a jagule yake. Shi kanshi ba zai ce ga takamaimai abin da yake damun shi ba, amma ya san hakan ba zai wuce yana da nasaba da abin da Aira ta yi mishi ba da kuma halin da ta shiga saboda auren Fina da zai yi. Ammi tana fitowa daga part ɗin malam, estate ɗin ta koma. Nuraz ya yi driving ɗinta, duk da Shazim ya so ya kai ta amma ta ce ba ta so. Ko sallama ba ta yi musu Ummi ba, ta yi tafiyarta. Da Nuraz ya fito zai kai ta har bakin gate Aima ta rako su, amma ko kallon banza Ammi ba ta yi mata ba. Ko da Nuraz ɗin ya kai ta, da ya nuna yana son dawowa gidan, rufe shi ta yi da faɗa kamar za ta dake shi. Dole ya zauna ba dan ran shi ya so ba. Dare na yi ya saci jiki ya koma ba tare da ta sani ba. Ummi bayan tafiyar Ammi samun Shazim ta yi ta rufe shi da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Hakuri ya bata akan hakan shine kawai maslaha, kuma yana tausaya ma Fina, ko da Ammi bata ce ya aure ta ba yana da niyyar hakan. Kusan dalla mishi mari Ummi ta soyi da ya faɗa mata haka, surfa mishi faɗa ta shiga yi ba ji ba gani, ƙarshe sai da ya koma bata haƙuri. Aira ranar wuni ta yi kuka kamar ranta zai fita. Mom Tun tana mata nasiha har ta kai da rufe ta da faɗa, amma duk a banza. Daga ƙarshe Abi ta sanar mawa sawa yayi aka kira mishi ita. Faɗa yayi mata sosai kamar zai dake ta. Daɗi ta hana ta, ta bashi haƙuri, sannan ta lallashi Aira kan ta yi haƙuri. Shazim kuwa ta damu shi ballin tsiya ta yi akan dole sai ya sake ta, wallahi ba za ta zauna da shi da Fina ba. Tun yana ganin abin nata kamar wasa har ya wuce tunanin shi. Zuba mata ido yayi kawai ya ga iya gudun ruwanta. Da malam ya samu labarin abin da ke faruwa, kiran Aira da Shazim da ya sasanta su, amma Aira ta ki bada haɗin kai, sai ma roƙon malam da ta yi kan ya sa Shazim ɗin ya sake ta. Lamarin Aira ba ƙaramin ba malam da Abi da shi kanshi Shazim ɗin tsoro yayi ba. Ta murza ma idan ta toka, ba ta ji ba ta gani, dan dole kowa ya kawo ido ya zuba mata. Abi kuma ya ce ko za ta mutu sai ta zauna da Shazim ɗin, kuma ana gama bikin su za a yi shagalin nasu su masu tare. Ranar da Abi ya faɗi haka kusan zaucewa ta yi banda kuka da faɗin sai ya sake ta babu abin da take. Aima babu yadda bata lallashe ta nuna mata rashin amfanin kin jin maganar kowa da ta yi, amma sai abin ya koma ma Aima dan dole ita ma ta kawo ido ta zuba mata kamar yadda kowa ya yi. Ko da Sa'ada ta sanar da Fina abin da ke faruwa, hankalin Fina ba ƙaramin tashi yayi ba har da kukanta. Samun Shazim ta yi akan ita dai dan Allah a dakatar da aurenta da shi, ita ta haƙura. Bai saurare ta ba, sai ma faɗa da yayi mata kan tsoron Aira take ji komi. Ba tsoronta nake ba, amma duk wani tashin hankali ba na son shi, to babu wanda ya isa ya sa na fasa abin da na niyya. Idan ma zaki daina min maganar ki bari, shikenan na bari, amma dan Allah ina so na je gidan. Wannan kuma matsalar ki ce, dan duk abin da ya biyo baya kar ki saki ki ma ce zaki bani labari. Naji insha Allah babu abin da zai faru. Shikenan ki shirya, idan zan tafi sai mu tafi tare. Godiya ta yi mishi ta koma part ɗin Inna. Tana shiga bata ɓata lokaci ba ta yi wanka ta shirya cikin shiga ta kamala, hijab ɗinta ta sa har ƙasa. A parking space ta same shi suka tafi. Fina bata taɓa fuskantar tashin hankali kamar wanda ta fuskanta da ta je gidan ba. Ta yi da ta sanin zuwa sau ba adadi, kusan haɗe mata kai suka yi idan ka cire mom da Anti Rabi da Aima, sai Umma da yake sun zo har da Amira saboda zuwan su na jima. Su kaɗai ne suka yi mata kallon arziki har ma suka ja ta a jiki. Ummi kuwa kusan rufe ta tai da duka, uwar gayya Aira ko kallon banza bata yi mata ba, daga ita har shi Shazim ɗin da ya kawo ta. Fina ta sha kuka ba tare da kowa ya sani ba ta dawo gida. Ko Shazim sai dai ya fito ya taras ta tafi. Ko da ya tambaya tana ina, babu wanda ya bashi amsa, da yake Ummi da Mami da Anti Juwairiya ne a falon. Karfe 4 na maraice Siya Abdallah suka iso Abuja, shi da Momi da Dadi da Najima har da Mus'ab wanda bai jima da dawowa daga US ba. Tunda suka iso yake baza idan inda zai ganta, amma shiru har ya kasa haƙuri ya tambayi Aima. Ita ta sanar da shi inda take. A hanzarce ya tashi ya nufi sama. Tunda ya shigo ɗakin yake tsaye bakin ƙofa yana ƙare mata kallo kamar yau ya fara ganinta. A kwance take saman makeken gadon mom tun ranar da suka zo a nan take kwana, ko fita bata cika yi ba. Kullum tana ɗaki abinta. Kulawa sosai mom ke bata kamar kwai, ko kwakwaran motsi ta yi sai mom ta ji lafiya ta ƙara kyau, haskenta ya sake fitowa kamar ba Fatima ba. Mai da ƙofar ɗakin yayi ya rufe, ƙarar rufe ƙofar ne yasa ta buɗe ido tana kallon ƙofar. Zaro ido ta yi waje cike da mamaki tana tashi zaune. Murmushi ya sakar mata yana ƙarasawa bakin gadon ya zauna. Bata fuska ta tana faɗin, ya Abdallah na ma yi fushi sai yau zaka dawo? Ni ban ce na yi fushi ba, sai ke ce zaki ce kin yi fushi, kin manta ko kira ne baki son fiki. Turo baki tai tana kallon gefe guda. Mai shugati baki yi kewata ba ko? Ya faɗa a shagwabe. Kai ma ai baka yi tawa ba, ta faɗa ba tare da ta juyo ta kalle shi ba. Babe, wai lafiya kike juya min baya kuma ma wai me ke damin ki? Tun faɗa zu nake neman ki a gidan nan tunda Aima ta sanar min kina nan. Ba komai shine kawai abin da ta ce mishi, tana ɗan sakin murmushi ba tare da ta juyo ta kalle shi ba. Tashi yayi daga inda yake ya matsa ɗaya ɓangaren da ta mai da kanta. Da sauri ta sa tafin hannunta ta rufe fuskarta tana sakin kukan shagwaba. Duk yadda ya so ta buɗe mishi fuskar ta kin yarda ta yi. Ƙarshe ma zuciya yayi ya tashi ya nufi ƙofar fita yana faɗin, dama na san ni kaɗai nake hauka na, ba wai kin damu da ni ba ne. Daga dawowa na kin ɓata min rai saboda baki damu da ni ba. Ya faɗa yana kama handle ɗin ƙofa zai buɗe. Dan tsayawa yayi ko za ta taso ta bashi haƙuri, amma ya ji shiru. Tun da ya tashi take sakin murmushi, tana ganin zai juyo ta yi saurin kwanciya saman gadon ta juya mishi baya. Kallonta yayi har zai fita sai kuma ya dawo zama yayi da inda ya tashi. Fatima wai lafiya? Ni fa ban gane me kike nufi ba, ko dai wani abun na yi miki ban sani ba. Babu abin da ka yi min, ka je ka ci abinci ka huta, ta faɗa har lokacin bata kalli inda yake ba. Haushi kike ji ne? A'a, ta bashi amsa. Ko na yi miki laifi? Babu abin da ka yi min, ka je kawai ka huta shikenan tunda baki son gani na. Sai sauri nake na dawo don na ganki. Amma gyaɗa kai kawai yayi ba tare da ya ƙarasa faɗar abin da zai faɗa ba. Ficewa yayi daga ɗakin. Tashi.
Tashi ta yi zaune tana sakin yar dariya haɗi da shafa cikinta. "Allah sarki ya dakta na, nayi missing ɗinka sosai. I love you," ta faɗa tana sa hannunta ta manna mishi kiss, ta shafa saman cikinta da ke a shafe kamar babu komai a cikin shi. Ya Abdallah yana fita bedroom ɗin Shazim ya nufa. Tambayar shi wai me ke damun Fatima, shi fa ya kasa gane kanta. "Ban sani ba," shine kawai abin da Shazim ɗin ya ce mishi. Abdallah duk ya biya damu gaba ɗaya, ya rasa duk wani kuzari da yake da shi. Girgiza kai kawai Shazim ɗin yayi yana ɗaukar result ɗin rashin lafiyar Fatima ya miƙa mishi. "Amshi sakamakon aikinka," Shazim ɗin ya faɗa fuskar shi a ɗaure. Ɗan hararar shi Abdallah yayi, "Ban gane sakamakon aiki na ba." "Idan ka amsa ka duba ai zaka gani." Amsa yayi yana jujjuya takardar kamar ba zai buɗe ba. Tashi Shazim ɗin yayi ya bashi wuri, a hankali ya buɗe takardar, ko da ya arba da abin da ke ciki zaro ido yi kamar za su faɗo waje. Da sauri ya miƙe yana faɗin, "Wai da gaske ne?" "A'a, da ƙarya," Shazim ɗin ya bashi amsa. "Wallahi na kasa yarda, wai da gaske Fatima ce ke da juna biyu kuma nawa kenan? Hakan na nufin na kuma zama baba ko? To gashi nan dai, congratulations bro." "Thanks," ya faɗa hawayen farin ciki na zuba daga idanun shi. Zaro ido Shazim ɗin yayi yana faɗin, "Kuka?" Girgiza mishi kai kawai Abdullahi yana hugging ɗin shi, dan bubbuga bayan shi Shazim ɗin yayi, raba jikinsu yayi. Kasa magana Abdullahi yayi, juyawa kawai yayi ya fice daga ɗakin. Ji yake duk wata gajiya da yake ji ta ɓace. Bedroom ɗin mom ya nufa kamar zai tashi sama, har tuntuɓe yake. Yana shiga bai tsaya komai ba ya nufi bed ɗin yayi hugging ɗin Fatima da ke kwance bata san da dawowar shi ba. Kissing ɗin kumatunta da goshinta ya shiga yi yana faɗin, "Thank you," kamar wani zautacce. Kukan shagwaba ta samu shi tana ture shi, matse ta yi sosai yadda ba za ta iya kwacewa ba. Sautin kukanta ne ya ƙaru. "Ya Abdallah, dan Allah ka bari kar mom ta shigo." Bai ma san tana yi ba. Canja salon kissing ɗinta da yake mata yayi zuwa manne bakin su wuri guda. Tsit ta yi, ko dukan da take kai mishi ta daina. Sun ɗauki tsawon lokaci ba su farga ba har sun fara sauka daga hayyacinsu. Knocking ɗin ƙofar ɗakin aka yi, da sauri ya sake ta yana komawa gefe. Kifewa Fatima ta sama katifa. Ci gaba da knocking ɗin aka yi. "Yanzu haka mom ce fa," Fatima ta faɗa kamar za ta yi kuka. Miƙewa ya nufi ƙofar. Buɗe ƙofar yayi, mom ya gani tsaye. Tsuke fuska ce tana kallon shi sama da ƙasa. Da sauri ya ɗau dukar da kanshi ƙasa yana faɗin, "Mom, me ya kawo ka ɗaki na?" Ta faɗa babu alamun wasa. "Ba komai, na zo duba jikinta ne." "To zo ka fice," ta faɗa tana nuna mishi hanya da hannu. Simi simi ya bi ta gefenta ya fice, duk haushi ya ishe shi. Bai so ta zo ba, gashi ta kore shi. Fatima tun da ta ji maganar mom ta yi lamo kamar mai bacci. Ko da mom ta shigo bata motsa ba, mom ɗin ma yi ta yi kamar bata san da ita ba har ta kammala abin da za ta yi ta fice daga ɗakin. Abdullah na ganin ficewar mom ya koma ɗakin. Kuka Fatima ta sa mishi, ita wallahi ya fita kar mom ta sake dawowa, amma ya ƙi, sai ma cewa yayi idan har bata bi shi part ɗin shi ba to anan zai kwana, ƙarewar ya fita ma kenan. Haƙuri ta ta bashi amma ya kafe, dole ta sa ta saci ƙafa ba tare da sanin mom ba suka koma part ɗin shi. Aira duk ranar babu wanda ya sa ta a ido, tana ɗakin Ummi abinta, ko abinci ita ke kai mata. Yanzu ta koma sai a kwana a wuni babu wanda ya sa ta a idon shi, ko su Najima da suka zo bata sani ba, babu kuma wanda ya sanar da ita har washe gari wanda ya yi daidai da ranar Laraba, saura kwana 2 cif auren Shazim da Fina. Kukuku ta tashi jikinta babu ƙwari, tana zaune saman bed ɗin Ummi ta zuba uban tagumi, ita kaɗai ta san abin da ke damunta. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi aka shigo, Najima ce ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Da mamaki Aira ke kallonta, ciki ta ƙaraso har bakin gadon. "Aira, dama kina nan? Yaushe kika zo?" "Tun jiya fa, amma ya aka yi ban san kin zo ba, kuma har neman ki nayi, na ma yi tunanin ba kya gidan." "Ina nan, baki da lafiya ne? Me kika gani? Yanayin ki duk sai a hankali." "Lafiya lau nake, ina ya Mus'af?" "Yana nan," Najima ta bata amsa. "Ba da shi kuka zo ba?" "Eh," Najima ta faɗa saboda Mus'af ɗin ya ce kar ta sanar da Aira tare suka zo, da yake ba gidan yake zama ba. Shiru Aira ta yi bata sake cewa komai ba. Gajiya Najima ta yi, Aira duk ta zama wata shuru shuru da ita. Kofar fita ta nufa, bin bayan ta Aira ta yi, a tare suka fice zuwa falon gidan. Su Aima suka samu a falon. Sofa Aira ta nufa ta zauna ba tare da ta ce ma wani kala a cikin su ba. Tashi ta yi ta fice daga falon, garden ɗin gidan ta nufa, wuri ta samu saman chairs ɗin da aka tanada saboda zama kawai. Shiru ta yi ta zuba ma kyawawan furanni da ke cikin garden ɗin ido. Hawaye ne suka gangaro daga cikin idanunta. Abin na mata ciwo idan ta tuna da ƙananan shekarunta wai za a yi mata kishiya, kishiyar ma wacce ta gama yawon duniya. Kamshin turare ne da ke hancinta har sai da ta lumshe idonta. A hankali ta juya don ganin wane ne. A tsaye ta ganshi ya harɗe hannuwan shi saman ƙirjin shi. Ƙananan kaya ne a jikin shi, ba ƙaramin kyau kayan suka yi mishi ba, sun ƙara fito da ainihin kyan shi. A hankali ya shiga takuwa ya ƙaraso inda take. Zuba ma juna ido suka yi kamar yau suka fara ganin juna. Hawaye ne suka shiga gangarowa daga idanunta, ji take ina ma za ta iya hugging ɗin shi ko ta samu sassaucin abin da ke damunta. Shi ma daurewa kawai yayi, ba ƙaramin kewarta yayi ba tsawon shekaru ba sa juna a ido ba. Sai waya, wayar ma ta zo ta gagare su. Da gudu ta tashi ta nufi cikin gidan tana sakin wani kuka mai tsuma zuciya a daidai bakin ƙofar shiga.
Ta ci karo da Shazin. Duk abin da ke faruwa akan idanun shi, kallo ɗaya zaka yi mishi ka fahimci ran shi a mugun ɓace yake. Ko bi ta kan shi bata yi ba, ta yi ciki da gudu. Tunda Mus'ab ya zo, Aira ta sake burkice mishi kan sai fa ya sake ta, ta auri wanda ke son ta. Duk lokacin da ta furta haka, ran shi ba ƙaramin ɓaci yake ba, ji yake kamar ya daddalla mata mari. Daurewa kawai yake, babu kalmar da ya tsana ta furta mishi kamar ya sake ta. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazin.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.